Yadda kuke gani an kawo, an shigo da gawan nan kenan yanzu haka a cikin gidan mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kenan a cikin wannan mota. Yanzu ga shi kuma ga vice president nan kuna kallo, Kashim Shettima
Ya zo domin yin bankwana.
da kuma manyan baƙi suna ta ana shiga suna kawo gaisuwa cikin motar nan. Sakamakon saboda cunkoso an yanke shawarar daga za a shiga cikin mota a yi mata addu'a, da za a sauke motar daga cikin motar a fito da gawar. Amma yanzu an ce iyalan za su zo kawai su yi mata addu'a sai a wuce da ita gurin jana'iza filin da aka tanada. Yanzu ‘'ya'yayensa ne suke ta kai ko suna zuwa wajen gawa. ‘Ya'yan ne suke zuwa wajen gawa, suke zuwa suna zuwa suna masa addu'a. Ga iyalansa nan suna fitowa domin su zo su yi masa addu'a, sannan sai a wuce da shi wajen da za a binne wannan gawa. Ido yana zubar da hawaye sosai saboda wannan babban rashi da muka yi a wannan ƙasa. Ga ‘ya'yansa nan da ‘yan uwa da dangi ana ta fitowa, ana zuwa gurin wannan cikin motar domin a yi masa addu'a, a yi masa addu'a. Suna shigowa suna ganin gawa suna mata addu'a. Ga shi nan dai da manya-manyan mutane daban-daban, shugabannin ƙasashe daban-daban duk gasu a cikin wannan guri. A yanzu haka kuna iya ganin ga mataimakin, ga gwamnan jihar Katsina nan, Malam Umar Dikko Radda, yana ta zubar da hawaye. Yana zubar da hawaye sosai. Kuma suna shiga suna masa addu'a saboda za a wuce da shi wajen da za a yi sallah. Kuna dai gani da ‘ya'yansa ne da ‘yan uwa da dama suna shiga cikin motar suna yi mata addu'a. Ana yi masa addu'a cikin wannan mota.
Kuke gani Kuma iyalansa ne suke shiga addu'a domin yin bankwana da shi, sai dai addu'ar Allah ya kansa, Allah ya
Yanzu haka da dama. Gashi nan dai ‘ya'ya da ‘yan uwa suna ta zuwa suna ganin gawa suna bankwana da ita, suna bankwana da wannan gawa ana mata addu'a. To, kamar yadda kuke gani har da ma'aikata da yawa dai sosai, ‘yan uwa da ‘ya'yayensa. Ga Zahra Buhari nan kuna iya gani, ga matarsa nan ita ma suna cikin motar su ma. Kamar yadda dai kuke gani a cikin wannan mota. Kwa iya gani ana ta cunkoso da yawa. Gashi nan dai.